Wai ya za a haɗa bakin waɗannan ayoyin da kuma mu aƙidar mu ta 'yan Tijjaniya cewa manzon Allah ya san gaibu? To amma kuma ga ayoyin Alƙur'ani suna cewa manzon Allah bai san gaibu ba. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Kafin mai maka wahayi baka san littafi ba, baka san imani ba, inji Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin Allah ya masa wahayi bai san littafi ba, bai san imani ba. Kuma Aisha Ummul mu'minina, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce manzon Allah ya fi kowa so a duniya, ta tambayi ta yi inkari, ta ce man qala inna Muhammadan ya'lamu ma fi gadin faqad kafara. Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce duk wanda ya ce manzon Allah ya san abin da zai faru gobe to arne ne, ya kafirta. To sai Ali Harazimi ya ce wa Shehu Tijjani, to mu yanzu ya za a yi mu haɗa ayoyin nan da hadisan nan, ya za a yi mu haɗa su da mu aƙidar mu ta 'yan Tijjaniya ta cewa manzon Allah ya san gaibu? To ga Shehu Tijjani zai ba da amsa. An sa shi a kwana. Yayi bayanin cewa su suna cewa ilmul awwalina wal akhirina mahmulun fi zatihi sharifa. Sun ce ilimin na farko da na ƙarshe duka yana ƙunshe cikin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu abin da manzon Allah bai sani ba, ya san gobe, ya san abin da ya gabata, ya san abin da zai zo nan gaba. To ya za su yi da waɗannan ayoyin? Da suka rasa yadda za su yi sai suka ce bari su tambayi Ahmadu Tijjani na Maroko. To Ahmadu Tijjani na Maroko sai ya ce i'lam anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana ya'lamu ulumal awwalina wal akhirina itlaqan wa shumulan. Ya sake tabbatar da cewa maganar mu ta cewa manzon Allah ya san gaibu tintini, wannan magana tana nan, inji Ahmadu Tijjani. Yace cewa da muka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, wannan magana tana nan, tana nan, ba za ta tashi ba. To ya za ka yi da waɗannan ayoyin da waɗancan hadisan, Shehu Tijjani? Sai ya ce wa min jumlati zalika al-ilmu bil kitabil bil kutubil ilahiyyati fadlan anil qur'ani wahdahu. Yace Shehu Tijjani yana wa ayan nan raddi da Allah ya ce ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Shehu Tijjani ya ce ba ma Qur'ani ba, kai al kutubul ilahiyyati kullaha aw kulliha, gabaki ɗaya littattafan da Allah ya saukar ko Allah ya taɓa saukarwa duka suna cikin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya za a yi aya ta ce wai da wai baka san Qur'ani ba? Yace ba Qur'ani ba ma, duk littafin da Allah ya saukar manzon Allah ya sani tintini. Yace wa ya'lamu matalibal imani bidayatahu wa nihayatahu wa mahiyatal imani wa ma yufsiduhu wa ma yuqawwihi, kullu dhalika huwa thabitun fi haqiqatihi al-muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam. Kuma da aya tace ma kunta tadri mal kitabu walal iman, sai Shehu Tijjani ya ce imani ma da ayar tace wai da manzon Allah bai sani ba, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san imani tintini, ya san imani, ya san duk abin da ke tattare da imani tintini. To Shehu Tijjani ya za a yi da ayoyin nan? Sai ya ce wa amma qawluhu subhanahu wa ta'ala ma kunta tadri mal kitabu walal iman, fa inna hadha al hal kana lahu qabla an-nubuwa, lam yu'allimhu Allah bi haqiqati al-iman wala bi kayfiyati tanzil al-kutubi wa mahiyyati ar-risala wa tafsili matalibiha, kullu dhalika hajabahu Allah anhu qabla an-nubuwa wa huwa maknuzun fi haqiqatihi al-muhammadiyya la ya'lamuhu wa la yash'uru bihi hatta idha kana zamana an-nubuwa rafa Allahu anhu al-hujub. Shehu Tijjani ya ce ga wata amsa da za a bayar. Wai duk wani abu da ka sani na gaibu ko na abin da ya shafi Qur'ani ko imani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san wannan, kuma wannan yana ƙunshe cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma an sa wani labule tsakanin wannan abu da yake cikin zuciyarsa da kuma ya fahimci abin, an sa labule an katange. An sa labule an katange Ta yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai iya cewa meye Qur'ani ba, meye imani ba, sai lokacin da Allah ya aiko shi a matsayin annabi. Amma kafin ma aiko shi a matsayin annabi, duk wani ilimi na mutanen farko da na mutanen da da za su zo da farko da ƙarshe duka yana ƙunshe cikin zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta. In ji Ahmadu Tijjani ba, sai ya ce wala yash'uru bihi, sai dai manzo Allah baya jin cewa ya san wannan ilimin hatta idza kana zamanan nubuwa, sai lokacin da lokacin annabta yayi, rafa Allahu anhu al-hujuba wa arahu fi haqiqatihi al-muhammadiyya. To sai Allah ya daga masa hijabi, sai manzo Allah nan take ya san gaibu lokacin da aka aiko shi a matsayin annabi kenan. To sai Shehu Tijjani ya ce wa yashhadu lidhalika qawluhu sallallahu alaihi wa sallama. Shehu Tijjani ya ce abin da zai tabbatar da wannan maganar da nake gaya muku shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ra'aitu rabbi fi surati shabbin ila an qala wada'a yadahu baina katifayya hatta wajadtu bardaha baina sadayayya fa'allamani ulumal awwalin wal akhirin. Wannan hadisin da wannan lafazin ruwayar Ummu Tufail ne, zaujatu Ubay ibn Ka'ab, ita ce ta rawaito wannan hadisin. Yato isnadin ya tike zuwa gare ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ga Allah a mafarki a hoton wani yaro matashi wanda babu gemu a fuskarsa, babu gashin baki a fuskarsa. In ji wa? Wai in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin ruwayar Ummu Tufail, wannan malamai za a iya cewa sun yi ittifaki kan cewa hadisi ne da'ifi maudu'i. Wanda malamai suka yi saɓani kan ingancinsa ko rashin ingancinsa, ruwayar Ibnu Abbas ne ba da wannan lafazin ba. Da haka lafazin da Shehu Tijjani ya kawo ɗinnan, lafazi ne wanda Ibnu Taymiyyah ya yi bayanin rauninsa cikin Majmu'il Fatawa, ya irga shi ma cikin hadisan ƙarya. Wanda Ibnu Taymiyyah ya inganta shine lafazin Ibnu Abbas ko hadisin Ibnu Abbas kama yanda ya zo cikin Talbis Iblis, a cikin bayanu Talbisil Jahmiyya na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Gashi nan mujalladi na farko, dago mana shi nan, ciro shi. Ina fata muna fahimta. Dan haka Shehu Tijjani yana tabbatar da wani hadisi cikin hadisan da malaman musulunci suka ce hadisai ne masu rauni, kuma an kaddara hadisin ya inganta, to dole ne 'yan ɗariƙar Tijjaniya su fito su tabbatar mana da cewa Shehu Tijjani mujassimi ne, Shehu Tijjani ya mai da Allah jiki, Shehu Tijjani yana da aƙida ta tajisimi ta mai da Allah jiki. In dai mai da Allah jiki shine tabbatar da abin da aka rawaito cikin hadisi, mujarradin yadda da abin da hadisai suka zo da shi ko inganta hadisan da suke magana game da siffofin Allah, inganta hadisan wannan shi kadai shine mai da Allah jiki, shine tajisimi. In dai wannan shine tajisimi, to Shehu Tijjani shine farkon wanda ya mai da Allah jiki, shine farkon ko kuma wanda ya fi kowa ma kamanta Allah subhanahu wata'ala da halittunsa, ya fi kowa kuma mai da Allah jiki, ya fi kowa aƙidar tajisimi. Ina fata muna fahimta. Da haka Ɗahiru Bauchi, kada a kawo maka hadisi a ce maka gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abu kaza, Ibn Taymiyyah ya inganta wannan hadisi ko ya yi imani da shi ko ya tabbatar da shi, sai ka ce wa mutane to Ibn Taymiyyah mujassimi ne, ya mai da Allah jiki. In haka ne ka'idar, to a fara da Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani. Ɗahiru Bauchi, kana tare da ni? In dai kawai a ɗauki hadisin da yake magana kan siffofin Allah ne a inganta shi a tabbatar da shi, wannan shine mai da Allah jiki, to Ɗahiru Bauchi, Shehu Tijjani ne ya kamata ya fara zama mai mai da Allah jiki kafin Ibnu Taymiyyah.
Domin shi Ibn Taymiyyah ma yana tantancewa ya bambance tsakanin hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Shehu Tijjani nan maudu'in hadisi ma ya ɗauka yake me yake inganta shi, yake tabbatarwa da Allah abin da ya zo cikin wannan hadisi, cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah a hoton wani matashi wanda babu gemu a fuskarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah a mafarki a hoton wani matashi wanda babu gemu a fuskarsa. Wannan magana, 'yan uwa musulmi, Shehu Tijjani ya kawo ta cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 1, shafi na 197. To kaga mujassimi shine Shehu Tijjani. Mujassimi shine Shehu Tijjani. Ɗahiru Bauchi, ga Bayanu Talbisul Jahmiya na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Zan shiga zan karanto maka maganar Ibn Taymiyyah kan waɗanda suka ce Allah jiki ne, ko kuma suka kamanta Allah subhanahu wata'ala da halittunsa, ko suka ɗau wata siffa ta bayin Allah suka kamanta ta da wata siffa ta Allah subhanahu wata'ala. Ga maganar Ibn Taymiyyah, ga littafin Ibn Taymiyyah. Kun ga dai mun shiga littafin Shehu Tijjani, to yanzu za mu dawo mu shiga kuma littafin Ibn Taymiyyah. Haka muke musu wannan adalci wanda su ba sa iya mana. Haka muke musu wannan adalci wanda ba sa taɓa iya mana irin wannan adalci da muke musu. Ba ka taɓa ganin wato ɗan Tijjaniya ya fito ya mana adalci yanda muke musu adalci ɗin nan. To gashi Ibn Taymiyyah yake cewa wallazina qalu innahu jismun naw'ani. Ibn Taymiyyah ya ce 'yan bid'ar da suke cewa Allah jiki ne, 'yan bid'ar da suke cewa Allah jiki ne nau'ani, a duba shafi na 50 daidai, juz'i na 1, Bayanu Talbisul Jahmiya na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yake cewa wallazina qalu innahu jismun naw'ani, waɗanda suka ce Allah jiki ne to kaso biyu ne cikin 'yan biɗa ɗin da suka ce Allah jiki ne. Ibn Taymiyyah har yana kasa maka suma, kuma duk biyun Ibn Taymiyyah zai musu hukunci da gwargwadon abin da suka faɗa. Yace ahaduhuma.